Rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi muhimmin kira ga matasa da ke jagoran zanga-zangar adawa da yunwa da rashin shugabanci na gari a ƙasar nan. Gwamnatin tarayya ta yi watsi da ikirarin da gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya yi na cewa jihar har yanzu bata karɓi tirela 20 na tallafin shinkafa da gare ta ba. Wasu 'yan kasuwa a jihar Kano sun yi kira ga matasa da su dakatar da zanga-zangar yunwa tare da rungumar tattaunawa a matsayin hanyar magance korafe-korafensu. Gwamnatin jihar Kano ta fara shirye-shiryen kaddamar da kasuwan gold da aka yi wa lakabi da Gold Souk, wacce za ta zama cibiyar tace ɗanyen gwal a arewacin Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wasu 'yan kasuwa a jihar Kano sun yi kira ga matasa da su dakatar da zanga-zangar yunwa, rungumar tattaunawa a matsayin hanyar magance korafe-korafensu. Sun yi wannan kira ne bayan jawabin da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a sanyin safiyar. Cikin wata da kamfanin dillancin labaran Najeriya nan ya yi da wasu mazaunan jihar Kano, sun yarda cewa tattauna ita ce hanya ɗaya tilo da za a warware matsaloli suka addabi jama'ar ƙasar nan. Sun jaddada cewa shugaban ƙasar ya amince da korafe-korafen masu zanga-zanga kuma a shirye yake domin ya tattauna. Wani ɗan kasuwa a jihar mai suna Taye Hassan ya yaba wa jawabin shugaban, ya kuma buƙaci masu zanga-zanga da su bayar da ƙofa domin tattaunawa. Ya ce duk da matsalolin yunwa da rashin tsaro da ake fuskanta, ya dace masu zanga-zangar su karɓi tayin shugaba domin yin maslaha. Shi ma wani ɗan kasuwa Bala Muhammad ya bayyana shugaban ƙasar a matsayin mai tausayi kuma mai kare dimokuraɗiyya, ya kuma yi kira ga masu zanga-zanga da su karɓi tayin shugaban don tattaunawa. Ya gargaɗi masu zanga-zangar da su guji barin wasu mutane suna amfani da su wajen jimma muhimman muradinsu. Malama Aisha Ibrahim da ɗan jarida Nura Imam sun goyi bayan kiran shugaban ƙasan na yin zama a domin tattaunawa. Sun yi kira ga masu zanga-zanga da su kwantar da hankalinsu tare da gabatar da bukatunsu ta hanyar da dace domin samun bakin zaren gyara matsalolin. Sun jaddada muhimmancin kishin kasa da haɗin kai a tsakanin matasa. Gwamnatin jihar Kano ta fara shirye-shiryen kaddamar da kasuwan gold da aka yi wa lakabi da Gold Souk, wacce za ta zama cibiyar tace ɗanyen gold a arewacin Najeriya. Kwamishinan ma'aikatar ma'adinai ta jihar Safiyanu Hamza ne ya bayyana haka yayin da kai ziyara duba aiki kasuwa da ke Fatakaye a yankin karamar hukumar Kumbotso a jihar. Tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ne ya gina kasuwar a shekarar 2021. Cikin takarda da daraktan wayar da kai na ma'aikatar Adamu Ibrahim Dabo ya sanya wa hannu, kwamishinan ya yi alkawarin ganawa da ministan ma'adinai don ganin kasuwar ta fara aiki. Sanarwar ta bayyana cewa kirkirar ma'aikatar da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi abu ne da ya dace domin zai taimaka wa jihar wajen samun kuɗin shiga tare da samar da ayyukan yi ga matasan jihar. Ya kuma bayyana cewa ma'aikatar za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin ta yi haɗin gwiwa da duk masu ruwa da tsaki a Najeriya da ma ƙasashen ƙetare domin ganin harkokinsu ta cimma ruwa. Gwamnatin tarayya ta yi watsi da ikirarin gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya da ya yi cewa har yanzu ba ta karɓi tirela 20 na tallafin shinkafa daga gare ta ba. Yahaya a ranar Talata a wata ganawa da ƙungiyoyin kwadago da haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa a Gombe ya ce har yanzu jihar ba ta samu tallafin shinkafar gwamnatin tarayya ba. Gwamnan ya yaba wa gwamnatin tarayya kan wannan shirin. Jaridan Punch ta rawaito cewa gwamnan Yahaya na cewa tirelolin shinkafa guda 20 ba ta kai jiharsa ba. Da yake mayar da martani kan ikirarin gwamnan a ranar Asabar, ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Muhammad Idris, wata hira da shirin BBC Hausa, ya ce babu jihar ta ba a kai shinkafar ba. Ministan ya ce an aike da shi ne domin rabawa ga talakawa makonni 2 da suka gabata. Idris ya jaddada cewa kowane gwamna ya samu wannan kason, wadda ya saɓawa ikirarin gwamnan jihar Gombe. An dai bayyana rabon kayayyakin ne tun makonni 2 da suka gabata. Babu wani gwamna da ya yi saɓani wajen kai kayan sai gwamnan Gombe. Dukan gwamnonin an ba su tirela 20 na shinkafar ne domin rabawa jama'a. Kirarin cewa an kai jihar Gombe ba wata sabuwar magana ba ce nake ji yanzu.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi muhimmin kira ga matasa da ke jagoran zanga-zangar adawa da yunwa da rashin shugabanci na gari a ƙasar nan. Shugaban ƙasar ya bukace su kada su bari makiyan dimokuraɗiyya su yi amfani da su wajen kawo cikas ga mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar nan. Shugaban ƙasar ya yi wannan kira ne a jawabin da ya yi wa 'yan Najeriya kan zanga-zangar da ya yi a ranar Lahadi, kamar yadda Channel TV ta rawaito. Kalaman Tinubu sun biyo bayan wasu kiraye-kiraye da masu zanga-zanga ke yi sojoji su ƙwace mulki a ƙasar nan. Tinubu ya ce ya gamsu da koke-koken masu zanga-zanga, ya kuma ba su tabbacin cewa manufofinsa na da burin ceto ƙasar nan daga barna da gwamnatocin baya suka daɗe suka yi. Shugaba Tinubu ya buƙaci masu zanga-zanga da su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfi domin ciyar da ƙasar nan gaba, kamar yadda rahoton The Guardian ta tabbatar. Tinubu ya yi gargaɗin cewa tattalin arzikin ƙasar nan ya fara farfadowa, saboda haka bai kamata a mayar da shi baya ba. Tattalin arziki ya fara farfadowa, kuma ku taimaka kada ku kawo ƙarshen sa. Yanzu muke jin daɗin mulkin demokuraɗiyya na shekara 25. Kada ku bari su yi amfani da ku wajen yaɗa wata manufa mara kyau wacce za ta mayar da mu baya a mulkin demokuraɗiyyar mu, in ji Bola Ahmed Tinubu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ra'ayoyin jama'an Najeriya dangane da jawabin shugaban ƙasar Najeriya game da zanga-zangar da matasa suka yi.
Da gaskiya a maganan da ya yi babu wani abin tsinta a ƙasar a cikin maganan shi.
Lalle tabbas jawabin da shugaban ƙasa ya na tsinci wani abu, ko in ce wasu abubuwa ma daga ciki sosai.
Jawabin shugaba Tinubu ba abin da za a ce sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja Ibrahim Badamasi Babangida ya karyata batun cewa yana goyon bayan mulkin soja fiye da na dimokuraɗiyya. Fitaccen marubucin littattafai nan Professor Wole Soyinka ya cicciki jawabin shugaban Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon shugaban kasa a mulkin soja Ibrahim Badamasi Babangida ya karyata batun cewa yana goyon bayan mulki soja fiye da na dimokuraɗiyya. Wani shafi dai da ya danganta kalaman ga tsohon shugaban kasa cikin wani rubutun da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Shafin mai suna Janar IB Bro a manhajar X, wacce a baya aka fi sani da Twitter, ya ce Ibrahim Badamasi ya fi son mulkin soja fiye da dimokuraɗiyya, kamar yadda rahoton Channel TV ta rawaito. Sai dai a cikin wata sanarwa da Mahmud Abdullahi ya sanya wa hannu a madadin ofishin wasa labarai na tsohon shugaban ƙasar, ya ce ko kaɗan shafin ba nasa ba ne, kamar da Vanguard ta tabbatar. Ya bayyana cewa Ibrahim Badamasi yana nan a kudurinsa na ganin mulkin dimokuraɗiyya ya tabbata. A sanarwar ya nuna cewa shafin ya sha rubuta kalaman karya sannan ya danganta ga tsohon shugaban ƙasar. Mun fahimci cewa shafin ya sake wallafa kalaman karya inda yake cewa tsohon shugaban kasan ya ce Najeriya ya fi samun ci gaba a shekarun mulkin soji, dimokuraɗiyya na mayar da ita baya. Muna son bayyana cewa shafin X wadda na karya ne ko sanarwar da aka yi cikinsa ba su kasance na Ibrahim Badamasi Babangida ba ne. Domin cire duk wani shakku, Janar Ibrahim Badamasi mai ritaya ya yi amanna cewa dimokuraɗiyyar Najeriya za ta ɗore kuma dole ne mu yi duk mai yiwuwa domin kare ta, in ji Mahmud Abdullahi. Ya nuna takaicinsa kan yadda suka kasa sanya a cire shafin na bogi, sannan ya gargaɗi jama'a da su daina yarda da duk wani rubutu daga shafin mai kirkiran cewa yana faɗin ra'ayin tsohon shugaban ƙasan ne. Profesa Wole Soyinka, wadda ya samu lambar yabo na Nobel, ya mayar da martani ga jawabin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ya yi game da zanga-zangar yunwa da aka yi a ƙasar. Profesa Wole Soyinka ya caccaci jawabin Tinubu kan rashin magana kan cin zarafin masu zanga-zanga da jami'an tsaro suka yi. Marubucin littattafan ɗan shekara 90 ya nuna damuwarsa kan yadda Tinubu ya yi watsi da wannan muhimmin batu, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Ya ce jawabin Tinubu bai yi magana kan zaluncin 'yan sanda kan masu zanga-zanga ba, kuma ya yi gargaɗin yiwuwar juyin juya hali idan har irin haka ta ci gaba da faruwa. Wani ɓangare na sanarwar rubuce-rubucen ya ce abin da ya fi damuwa da shi shine taɓarɓarewar da gwamnatin ƙasar ta yi kan abin da ya shafi zanga-zanga, ɓangaren jawabin shugaban ƙasar da ta gaza taɓawa. Madamar za a ba jami'an tsaro makamai su ringa cin zarafin waɗanda suke gabatar da wani abu da ya shafi yancinsu, to hakan zai haifar da wani yanayi na ɓacin rai da ramuwar gayya. Sanarwar Soyinka ya ci gaba da cewa an ringa amfani Da harsashe mai rai kan masu zanga-zanga, amma babban al'amari ne hatta amfani da barkonon tsohuwa yana da ayar tambaya, ya sabawa tsarin yancin zanga-zangar lumana, yana haifar da tauye hakkin kai, a koma kamar mulkin mallaka, kamar yadda jaridan Punch ta rawaito. Wole Soyinka ya kuma buƙaci tsaro da su yi amfani da wasu hanyoyi na magance zanga-zangar lumana, ba wai ƙarfin tsiya ba. Ga dai wasu ra'ayoyin jama'ar ƙasar nan kan jawabin shugaban Najeriya.
Da zan ce sai dai in ce Allah ya kawo mana mafita a ƙasar nan, da kuma malamai su yi kira ga bayan Allah, kowa ya koma ga Allah, a ci gaba da alƙunut kawai, saboda gaskiya a maganan da ya yi babu wani abin tsinta a ƙasar a cikin maganan shi. Ƙasar nan ba yau take a haka ba, shi ma ya zo ya same ta bata kai haka ba, amma ya ƙara dagula ta. Kuma an ba shi shawara akan wannan abin da ya yi na janye subsidy ɗin nan, akan ya dawo da shi shine mafita. In ya dawo da shi, insha Allahu muna sa ran komai zai sauƙaƙa akan abubuwan da suka ƙara kuɗi. To amma ya ƙi ya ji. To kaga mafi sauƙi kawai mu koma mu haɗa shi da Allah.
Sunana Jabir Shehu daga Sokoto. Lalle tabbas jawabin da shugaban ƙasa ya na tsinci wani abu, ko in ce wasu abubuwa ma daga ciki sosai, domin ya wayar da talakawan Najeriya game da irin maƙudan kuɗin da ya ba gwamnoni tun daga farkon fara mulkin shi har zuwa yanzu nan. Kuma dukkan irin wannan tallafin da ya cire na mai ya nuna ma mutane cewa ba dole mai sai tallafi ba, saboda ya zauna da gwamnoni, ya yi magana da su, kuma ya ba su maƙudan kuɗi domin su taimaka ma talakawa. Daga ƙarshe ma, idan ka ji jawabin gwamnan Kaduna Uba Sani, ya fito ya tona ma kansu asiri, kuma ya ce har da shi kan shi ciki. Har dai ga daga ƙarshe gwamnoni sun nuna ma cewa talakawa su ne a ba su ra'ayin su taimaki talakawa domin har su kawo ma ƙasar su ci gaba.
Jawabin shugaba Tinubu ba abin da za a ce sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, saboda duba da Tinubu bai ko san abin da ake ciki ba a Najeriya. Jawabin da ya yi, duba da irin jawaban da ya yi, ka gaba ɗaya bai ma koma kan ƙasa ga abin da ƙasa take ciki ba. Da abin da dimokuraɗiyya a wa abin da 'yan ƙasa suke so talaka. To yanzu talaka suna cikin yunwa kuma suna cikin wannan, kuma a zo a yi wannan jawabi ka ce ka samu nasarar ka tara wasu tiriliyan 2 can, to meye amfanin su? Kuma duka duka duk waɗannan tsare-tsaren da su Tinubu yake kawo ba guda a hadun da zai taimaki talakan nan. Saboda in ka diba ya yi maganar sha'anin noma, sha'anin noma da ya yi magana, takin kaiwa yake yi ga talaka? Ba kaiwa yake yi ba. Sannan ya yi maganar albashi, albashi duka duka a arewa idan ka yi magana ko a Najeriya duka duka mutum nawa ke aikin gwamnati? Manoma sun fi yawa. Ya yi maganar bashi da ya ce a ba 'yan makaranta, to bashin ma ya koma sai dan wane da wane. Da haka wannan jawabi da Tinubu, abin da muka yi zato ba shi muka ji ba. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Mai magana shine Anas Adam. A hakika jawaban da aka ce shugaban kasa ya yi ba ma abin mutsanta ni, shi yasa ban tsaya ma na saurare shi ba, sai da ya gama ne sannan na samu lokaci na karanta speech ɗin da ya yi. So hakikanin gaskiya ba wani dama bai ma ce komai ba, dan bai ce komai dan bani a wurina, domin dukkan matsalolin da al'umman ƙasa suke magana a kai na tsadar rayuwa, wanda ya kawo tsadar rayuwa, ba abin da ya yi ɗauka wata mataki a kai na dawo da tallafin man fetur da ya cire da tallafin wuta da sauransu, da yadda darajar naira ta karye, da inflation, yadda hauhawar farashi ke tashi a ƙasa, duk bai magana wannan ba, da kuma matsalan tsaro a ƙasan da ya addabi ƙasa. So waɗannan ya kamata shugaban ƙasa ya sake dawowa ne jawabi akan waɗannan nukuɗoɗin, sannan ne 'yan ƙasa za su ji daɗi. Akasin haka kuma ya sani 'yan ƙasa ba sa wani jin daɗi a wannan ƙasan tamu Najeriya.
Daga cikin ra'ayina da zan faɗi ƙarƙashin jawabai da shugaban ƙasar Najeriya ya gabatar akan akwai abin da ya shafi janye man fetur, wanda ya ƙara tabbatar da cewar babu gudu babu ja da baya, ba za a dawo da tallafin man fetur ba, wanda yake tallafin man fetur yana ɗaya daga da aka janye a ƙasar nan, yana ɗaya daga cikin abin da ya sabbaba duk wani kunci na rayuwa da talaka ya shiga a cikin ƙasar nan. To tsakani da Allah, in har ba su yi gyara akan wannan ba, to ba mu san kuma wani yanayi Allah zai kuma.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.